Matsala ne yaro yana kuka a zo da gudu, lallasa shi, kai yaro yi shiru, ya yi shirin me? Ki bar shi ya ɗan dirza. Idan jaririnki yana kuka, kar hankalinki ya tashi. Kar ki tada hankalinki in yana kuka. Kukan jariri yana da amfani domin yana gyara wa jaririn tumbinsa, cikinsa, uwar hanjinsa tana gyaruwa. Yana taimakawa gaɓoɓinsa su yi ƙarfi. Wannan haka ɗin da yake yi, duk jijiyarsa tana motsawa ne, yana exercise. Hakan da yake yana motsa ƙafa, to yana exercise ne. Kun ga jariri ba shi da hanyar da zai bi ya motsa jikinsa, ba kamar mu ba da muke tafiya. Sai Allah ya sa motsa jikin jariri shine kuka. Saboda in ya kuka duk jikinsa gaba ɗaya zai ta motsawa. Za a samu jininsa zai riƙa gudana, jijiyarsa za ta yi kyau, an fahimta, hunhunsa zai gyaru. Kukan jariri, idan jariri yana kuka, ƙwallon da yake fitarwa guba ce yake zubar da ita. Duk wani cututtuka da suka shafi kai, jiki, sai Allah ya sa ya kwaranyo masa da ita ta wannan ƙwallas sai ya tafi. Duk da mun san kuka kala uku ne, akwai kukan da ake yi na wanda ba al'ada ba, ƙura ta faɗa ma ido kawai kaga ƙwalla, akwai amfaninta. Akwai kuka na baƙin ciki, kana cikin damuwa ka riƙa wannan ƙwalla, ka riƙa kuka, ƙwalla ta zuba. To wannan yana da matuƙar amfani. Shine in an ma mutuwa kai ta kuka, ko an sace ma mota kai ta kuka, ko jariri yana so a mai wani abu ba a mai ba ya ta kuka. To wannan kukan da jaririn yake yi yana da matuƙar amfani, yana kare shi, yana sa masa kariya daga cututtuka kamar cutar da ta shafi su bacteria, tana wato da guba da duk wasu guba da yake jikinsa zai fitar da ita ta hanyar kuka. Yin kuka ga jariri, ki bar shi ya ta kuka, yana da matuƙar amfani domin yana taimaka masa wajen saurin magana. Jariri, ina jaririn da za a ce ya ƙi magana, ku ne ba ku sa shi ya yi kuka ba. Ku taki ɗan banza, ya yi ta watsal watsal yana kuka, inya wannan muryar da yake yi, kukan da yake ƙirjinsa yana ƙara buɗewa. Sannan kuma muryarsa tana ƙara buɗewa, nan maƙogwaronsa yana buɗewa, jijiyoyinsa suna ƙara ƙarfi idan an sa shi yana me, yana yin kuka. Sannan kuka ga jariri yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato fito da majina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hafizu Muhammad Kano, Najeriya. Yau zan mana bayanin amfanin tsunkulin jariri ya ɓarke da kuka. Ya ke ‘yar uwa mai jariri, ya ke mai jego, ko kin san jaririnki ya rinƙa yin kuka wannan yana da matuƙar amfani ga lafiyarsa? Ko kin san idan jariri yana kuka kika lallashe shi yayi shiru, kin cutar da shi, kin wato a fannin likitanci kamar kin sa masa cuta ne? Idan baki sani ba, matso ki ji ki ƙaru. A ƙwaƙwalwar jariri akwai wani ruwa, wani danshi. Wannan danshin yana cutar da jariri, yana lalata masa ƙwaƙwalwa. Shi yake kawo ki ga yaro haka haka, wani gaɓotari gaɓotari, wani gaula gaula, wani galmi galmi, wani mara ganewa, wani mara basira basira haka, wani almatu haka. Idan wannan ruwan ya zama da yawa a cikin ƙwaƙwalwarsa, babu abin da yake ƙone wannan ruwan, yake tafiyar da wannan ruwan, sai in ƙwaƙwalwa ta ɗauki zafi. Yayin da ƙwaƙwalwa ta yi ɗumi, shi kenan wannan ruwan da ke ciki wato zai tafi. Me yake kawo ɗumin ƙwaƙwalwa? Shine jariri ya yi ta kuka yana inya, inya. Wannan faɗin inya ɗin da yake, ƙwaƙwalwarsa za ta ɗau ɗumi, ƙwaƙwalwarsa za ta yi zafi. In ta yi zafi ruwan nan zai ƙone. Shine za ki sami yaronki yana da basira. Shine za ki sami yaronki yana ganewa. Shine za ki sami yaronki yana da kaifin ƙwaƙwalwa. Ba ma sai kun zo wajenmu mun ba shi maganin karatu ba. Saboda haka barin yaro yana kuka yayi ta yi yana da matuƙar amfani. Akwai kuka da yawa da jariri yake yi, ba maganar yin kukan muke ba. Idan yana jin bacci zai yi kuka, in yana jin yunwa zai yi kuka, in yana jin ƙishirwa zai yi kuka, in an canza masa waje zai yi kuka, In ya ji ba mai taɓa shi, zai yi kuka. An gane? In ya kashi ya kuka, in ya fitsari ma zai kuka. To duka waɗannan koke-koken, akwai yadda ake gane kukan da jariri yake yi na ruwa, akwai yadda ake gane yunwa yake ji, akwai yadda zai gane so yake a goya shi. Wasu matan duk ba su sani ba. Amma dai abin da suka fi ganowa, yana yin kuka sai su sa mai mama. To sai ya haƙura, watakila ba maman yake buƙata ba. Mu koma amfanin kukan jariri. Duk jaririn da ya yawaita yin kuka yana ƙarami, ba za ka taɓa samun sa an sa masa oxygen ba, ko da nan gaba ne insha Allah. Duk abin da ya shafi sarƙewar numfashi, wani sanyi ya zo ya riƙe ma hunhu, ba wannan, saboda hunhunka lafiyar salau. Saboda haka uwar gida, da kin ga dama zo ki tsunkuli jaririnki. Yayi ta kuka yana watsal watsal. Ni yanzu na sha zuwa da na ga jariri kawai in daki ƙafarsa ko in tsunkule ta ya kama kuka. Ai ta lafiya in ce exercise yake. Saboda haka hankalinku ya daina tashi saboda jariri yana kuka. In an haifan ma jariri, ban ce ka je ka tsunkuli jariri ba ko ki tsunkule shi ƙafarsa ta kumbura. Ku ce ni na ce, ba haka nake nufi ba. Ko dai waye, ku dai sa shi ya rinka kuka a rana aƙalla sau ɗaya, ko da tsawon minti 10 ne. Sannan kuka, in amfanin kukan jariri, yayin da jariri ya yi kuka, to duk wata gaɓar jikinsa za ta motsa, sannan zai ƙara lafiya. In ya ƙara lafiya, ku gani in ya kwanta bacci ba zai tashi ba. Duk yaron da ya kuka, ya yi kuka, ya gaji da kuka, kuna ku duba kuna ganin yana gamawa kwantawa zai. In ko ya kwanta zai daɗe bai tashi ba, ya huta saboda ya yi exercise, ya yi ƙoƙari. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace. Waɗanda suka ji daɗin wannan bidiyo su yaɗa shi ga sauran al'umma saboda su daina lallasar yara. Matsala ne yaro yana kuka a zo da gudu lallasar shi, kai yaro yi shiru, ya yi shirin me? Ki bar shi ya ɗan dirza. Ke kin san amfanin hakan. In kuma yunwa yake ji, ba shi ya sha. In ruwa za a yi, ba shi ya sha. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobinmu 08144613030 ko 08022999691. Akwai inda ake samun bidiyoyinmu da yawa. Idan mutum yana son bidiyoyinmu zai iya tafiya YouTube channel ya rubuta Aminu Kano TV, za a samu channel tamu ce wadda akwai bidiyoyinmu sun haura 300. A Facebook muna da International Islamic Medicine and Clinic, ita ma channel tashar mu ce a Facebook, akwai bidiyoyinmu, masu nema su je su ƙara su samu. A TikTok akwai fejin mu na makaranta TikTok, da ka sa Dr. Hafiz ko ka sa Dr. Hafizu Kano, insha Allah za ka ga fejin mu ya fito, sai ka kalli sauran bidiyoyi. Akwai masu saka mana bidiyoyi bidiyo don jama'a su amfana. A Facebook akwai wata tasha ana ce mata Taskar Murtala Kawo, to tana sa mana bidiyoyi, saboda za ku iya jewa ciki ku duba ku samu bidiyoyi da namu da wanda ma ba namu ba. Haka na akwai Taskar Murtala Kawo a YouTube, shi ma ku je ku yi subscribing, yana sa bidiyoyinmu gaba ɗaya. Allah ya mana rahama, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ƙara mana kuɗi, Allah ya ƙara mun kuɗi, ya ƙara mun dukiya, ya sa in yi ƙiba, a ban da ƙiba. Allah ya sa wato in ƙara aure, in yi gidaje, in ta tafiya Maka, in je Madina, in je Dubai buɗe ido, albarkan manzo Allah sallama. Rabbana taqabbal minna innaka antas.